Kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 41 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu satin da ya gabata, har yanzu muna cikin almabahasu thalith, la ilaha illallah tahkimul lishari'a. A ƙarƙashin sa muke tattauna al'amura, musamman ɓangaren abin da ya shafi jingina wa mutum kafirci ko a kafirta mutum ba tare da wasu sharaɗaɗɗuka da ake tabbatarwa ba kafin a jingina wa mutum wannan al'amari. Mun ji maganganun malamai da kuma dukkan bayanukan su a wannan ɓangare. Har yanzu muna cikin wannan ɓangare, akwai kisa da aka kawo ta Qudama bin Maz'un, wanda za mu tashi a kanta insha Allah a wannan ɓangare ko a wannan darasi na yau. Wa hadisatu Qudama bin Maz'un radiyallahu an wa shirbuhu lil khamri wa istihlaluhu laha muta'awwilan hadisatun mashhuratun. Yace abin da ya faru na wannan bawan Allah Qudama bin Maz'un, Allah ya kare da a gare shi, da kuma shan giya da yi, da kuma halattawarsa da ya ga wannan giya dalilin tawili. Tawili yasa ya halatta shan giya, yana ganin kuma ta halatta ba tare da wata matsala ba. Yace wannan abu ne wanda yake shahararre, wanda ya faru, al'amari ne duk an karanta a tarihi, shahararren al'amari ne, kamar yadda musannaf a wannan kai Abdurrazzaq ya kawo a cikin musannaf ɗinsa, da Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat kenan, da kuma Baihaqi a cikin Sunan, da kuma Ibn Shaiba a cikin Tarihul Madina, da sauransu dai daga cikin malamai. An kawo wannan kisa ta wannan bawan Allah akan shan giya da da kuma halatta wannan shan giya da ta hanyar tawili. Yace kamar yadda ya faru a cikin kisar, walamma arada Umar bin al-Khattab radiyallahu an an yuqima alaihi al-hadd, lokacin da Sayyidina Umar dan Khattab yayi nufin zai tsaye masa da haddi na shan giya. Kala Qudama sai yake cewa, ma kana lakum an tajliduni, ai bai kamata a gare ku da ku dake ni ba, ku yi min dukan haddi na shan giya. Fa qala Umar walima, sai Sayyidina Umar yake ce masa, to saboda me? Kaga ba a kama shi kawai an zartar masa da hukunci ba saboda ya sha giya, sai da aka kirawo shi aka tattauna da shi, ya ce ai ba ni da laifi, bai kamata ku dake ni dan na sha giya ba. To sai aka ce me yasa? Sayyidina Umar ya ce masa, me yasa ka sha giya? Qala Qudama, sai Qudama yake cewa qala Allah ta'ala, kaga da Alqur'ani ya kafa hujja. Allah madaukin sarki ya ce, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'im. Yace Allah ya ce ai babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, babu laifi a kansu fi ma ta'imu, cikin duk abin da suka ci. Kaga aya abin da take nufi kenan. To amma yayi kuskuren fahimtar aya, shi yana ganin cewa bayan an saukar da ayoyin shan giya, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, da sauran ayoyin da suke haramta giya. To wannan aya sai ta zo take halatta komai. Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'im, babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai cikin abin da suka ci. Faƙala Umar, sai Sayyidina Umar yake ce masa, akhda'at at-ta'wil, ka kuskurewa Ma'anar wannan aya, innaka idza taqaita Allah ijtanabta ma harrama Allah alayk, ya ce domin idan ka ji tsoron Allah zaka nisanci abin da Allah ya haramta maka. Summa amara Umar bi jaldihi, sannan Sayyidina Umar ya umarni aka masa duka na wannan shan giya. To amma a wannan lokaci kaga ba wai yana jihadin, yana jayayya aya ba ne, yana ƙaryata aya. To kaga ba za ka kafirta shi ba a daidai wannan lokaci. Fa haza sahabiyun ridwanullahi alaihi, ya ce wannan sahabi ne, Allah ya yarda da shi. Qad balagatuhul hujja fi tahrimil khamr, haƙiƙa hujja ta isan masa, ta je masa a cikin haramcin giya. Wa huwa min al-arab allazina yafhamuna lugha, kuma yana daga cikin Larabawa wanda suke fahimtar yare na Larabci. Walakinahu ta'awwala an-nassa li shubhatin uridat lahu wa aradat lahu, sai dai yayi tawilin wannan nassin ne saboda wata shubha da ta bujuro masa. Wa hiya anna tahrima amun kassasatuhu ayatul ma'ida. Abin da yake na tawilin da ya bujuro masa shine wai yana ɗaukar cewa haramcin gaba ɗaya yake, amma kuma ayar ma'ida ta keɓance shi, ta keɓance kaza da aka ce laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu. To sai ya ce wancan haramcin da aka kawo na shan giya gaba ɗaya aka haramta, to amma sai zuwan wannan aya ta ma'ida ta keɓance. Fasharabal khamra mustahillan laha ala fahmihi, saboda haka sai ya je sha giya yana mai halatta ta akan wannan fahimta tasa. Walam yukaffiru Umar, amma Sayyidina Umar bai kafirta shi ba, listihlalihi li shurbil khamr, saboda halattawarsa da yayi ga wannan shan giya din. Li anna istihlalahu laha lam yakun takdhiban lil hukmi, domin halattawarsa da yayi ga wannan giya din bai kasance dan ya karyata hukuncin wannan haramcin giya din ba. Aurar lahu, ko kuma ya raddi ga wancan hukunci na haramcin giya din. Inna ma kana min babi ta'awilil khati, kaɗai ya kasance ne ya halatta giya, ya sha wannan giya ta hanyar halatta ta ta babin tawili wanda yake na kuskure, fassara ta kuskure yayi wa wannan aya, bai fahimci abin da ake nufi ba. Kaga sai da aka kirawo shi aka yi masa bayani, aka ce ka kuskure, ba haka aya take nufi ba. To kaga a lokacin ya sha giya, ba za a ce ya kafirta ya ƙaryata ayar Allah ba, tunda bai san ko ya kuskure wannan tawilin aya, ma'ana wannan aya din, sai dai an masa wannan hukuncin shan giya, amma kuma ba za a ce ya fita daga cikin musulunci ba. Wannan kissa ce wacce aka kawo wacce take nuna shi wannan ba ala gashi sahabi, kuma yana daga cikin Larabawa wanda suke jin Larabci, suke fahimtar Larabci. To amma kuma bai fahimci yanda aya take ba, ya kuskure wajen fahimtar aya. To shi yasa kuskuren mutane, wasu daga cikin mutane wanda za su ringa fassara Alƙur'ani da son zuciya da fahimtar su, wannan kuskure ne. Akwai abin da yake ba za ka taɓa fahimta ba sai malamai sun yi bayani, magabata sahabbai da wanda suka biyo bayan su za su fassara aya cewa aya ga zahirin tarjamar da take nufi, to amma kuma ga ma'anar da take nufi. To yana da kyau idan za mu fassara ayoyin Alƙur'ani mu dinga bibiyar fassarar magabata, ya suka fassara ayar, domin ayar ta sauka lokacin da suke raye, wala alama ta sauka akan ɗaya daga cikinsu ne, ko wani abu da ya faru akan ɗaya daga cikinsu sai a saukar da ayar Alƙur'ani. To saboda haka kaga wannan sahabi ne, a zahirin aya ga abin da take nufi, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Idan wani ya tashi fassararsa, fassara ta ra'ayi ko fassara ta fahimta, to tunda shi ya amfani da fahimtarsa ne, sai ya ce babu laifi a cikin aya. Allah ya ce babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai fi ma da'imu, cikin duk abin da za su ci. Kaga abin da aya take nufi ke. To amma sai aka samu ayoyi sun zo sun togace wasu abubuwa banda kaza da kaza da kaza. To kaga a nan sai ya fahimta cewa duk waɗancan abubuwan an haramta su, amma wannan aya kuma sai ta zo ta togace fi ma ta'imu din. To kaga sai aka ce aka yi masa bayani cewa wannan tawili da ya kuskure ne, Kuma ba da manufar ya karyata aya yayi ba ko kuma ya radda wannan aya, sai dai ya kuskure wa tawili, aka yi masa bayani kuma ya fahimta. To wannan shine yadda ake wa mutane adalci a ɓangaren abin da ya shafi wani kuskure da suke aikatawa. Ya qul Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa ala istihlali Qudama lil khamr, akan halatta wancan bawan Allah Qudama bin Maz'un ga wannan giya din, ya ce lamma zakara zalika li Umar bin al-Khattab, ittafaqa huwa wa Ali bin Abi Talib wa sa'iru sahaba ala annahum in i'tarafu bit tahrimi julidu wa in asarru ala istihlaliha qutilu. To saboda haka a lokacin da wancan bawan Allah Qudama bin Maz'un ya ambaci hakan ga Sayyidina Umar, wancan abin da ya faɗa na ayoyi da sauransu, sai suka ittifaki shi Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da sauran sahabbai akan cewa dukkan mutane irin waɗannan, duk wanda ya yi itirafi ya san haramcin giya, ya san wannan haramcin giya, to za a masa duka na wannan haddi, sai a masa dukan haddi na wannan giya ɗin. Idan kuma suka yi ma'ana suka tabbata suka naci akan shan wannan giya bayan sun san haramcinta, sai a kashe su. Wanda shine hukuncin da suka yi ittifaki a kansa, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da sauran sahabbai, akan cewa duk wanda aka kamo shi aka zo da shi ya sha giya, to idan ya san haramcin wannan giya za a tsaye masa da haddi, dukan da ake na shan giya. Idan kuma ya naci ya sha ya sake sha, ya sha ya sake sha, an kamo shi, an kamo shi, to wannan hukuncin shine kawai za a kashe shi, a zartar masa da hukunci na kisa, kamar yadda ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa. Wayan bagi an na alama annal imkana bil i'zari min adamihi la yanbati la yandabitu haddun mani'un yastawi fihi jami'il mu'ayyinin wa inna ma huwa amrun nasbiyyun. Yace saboda haka ya kamata mu san cewa kasancewar za a yi mutum uzuri yana kasancewa daga rashin sa ne idan aka samu ko kuma aka rasa abin da zai sa a yi mutum uzuri din, to kaga ba za a yi masa uzuri ba. Amma idan an samu kuma abin da za a yi masa uzuri, wannan baya kasancewa a wani tsari wanda yake an keɓance cewa sai kaza sai kaza, domin yakan iya kasancewa a cikin wasu mu'ayyanan mutane, kowa da irin uzurin da za a yi masa, kowa da irin fahimtarsa. To kaga wannan za a yi masa uzuri a ɓangare kaza, wannan za a yi masa uzuri a ɓangare kaza. To haka al'amarin yake. Al'amari ne da yake nasabi wanda ake jingina shi zuwa ga wanda yake aikata abin da yake na kuskure ɗin. Faqad yu'zaru ba'dun nasi bi shubhatin duna an yu'zara biha ghairu. Yace ta iya yiwa wani daga cikin mutane a masa uzuri akan wata shubha da ya faɗa, amma kuma waninsa ba za a yi masa uzuri akan wannan din ba. Liktilafi ahwali nasi, saboda sabawa halayen mutane, kowa da irin yanayin fahimtarsa, kowa da inda yake zaune. Wani yayi nisa daga cikin gari da ilimi, to kaga zai bambanta da wanda yake cikin gari inda ake karantar da ilimi. Kaga zai yi tawili akan wasu abubuwa wanda sanannun al'amura ne a wajen sauran mutane, kowa ya san shi. To amma shi saboda yayi nisa da ilimi ba lallai ya san wannan ba. To uzurin da za a yi wancan zai iya saba da uzurin da za a yi wannan. Domin a yanzu mutum da zai zo ya ce ya yi wani abu yana ganin cewa ba laifi ba ne shi a tunaninsa ko kuma a ra'ayinsa, kamar a ce a cikin gari wani ya zo ya sha giya ko ya zina, ya ce ai shi fa bai san shan giya fa haram ba ne ko zina haram ba ne. Kaga wannan ya zo da wasa, saboda sanannen al'amari ne cikin gari inda ake karatu da ko ina ana ya san cewa ilimi ya yadu. Kaga ba za a yi masa uzuri akan wannan ba. Wannan ganganci ne da son zuciya nasa da zai zo ya ce bai san haramcin shan giya ba ko zina da sauransu. Saɓanin wanda yake can cikin ƙauye inda ilimi ya nisa, za a yi masa uzuri akan wannan. Ba lalle ilimi ya je masa ba, ya san cewa shan giya ko zina haramun ba ne. To shine maganar da yake a nan, ya ce za a iya yi wa wani daga cikin mutane uzuri akan wata shubha, amma kuma wani ba za a yi masa uzuri akan wannan ba saboda saɓawa mutanen. Wa zuhur asaru risala aw khafa'uha, da kuma bayyanar wannan gurbin saƙon Da ɓuyarsa. Wani saƙon musulunci ya bayyana a gare su a fili, wasu kuma ya ɓuya. Aw ma yuhidu bil mu'ayyan min ahwalin khasatin wa nahwi zalik. Yace ko kuma abin da yake kewayewa, ya kewaye wannan mu'ayyanin mutumin wanda aka ayyana shi da saƙo na daga halaye wanda suke keɓantattu da makamantansu. Kowa yakan iya kasancewa ga yanda za a yi masa uzuri, wannan ma ga yanda za a yi masa uzuri. Yace wa kullama kana ta'awulu fi amrin zahirin daqa nitaqul izar, wa kullama kana fi amrin khafiyun ittasa'a nitaqul itizar. Yace duk lokacin da al'amarin, duk lokacin da tawilin ya zamto a cikin al'amari ne na zahiri, to sai ya zamto an kuntace ba da uzuri, ba da uzurin an ɗauke shi. Musamman kamar yadda na yi bayani ɗazu, al'amari ne wanda yake na zahiri sananne, kowa ya san al'amar. To kaga a wannan lokaci sai a ɗauke wannan ba da uzurin a wannan lokaci. Duk lokacin kuma da ya zamto al'amari ne ɓoyayye, ba kowa ya san shi ba, ba kowa ya ilimi akan wannan ba, to sai ya zamto al'amarin ba da uzuri ya yalwata, an buɗe ƙofar ba da uzurin, saboda zai iya yiwa a samu wani bai sani ba, to sai a ba da uzuri a wannan ɓangare. Amma al'amarin da yake na zahiri sai a zamto an ɗauke ba da uzuri a kansa, saboda al'amarin da yake a fili. Amma halatul ikrah fa ma'lumun anna Allah ta'ala lam ya'zar ahadan fil kufri zahir illa idza kana mukrahan. Yace amma halin da ya zamto an tilasta wa mutum cewa ka yi kaza, ka aikata kaza, ko ka faɗi wata kalma ta kafirci, ko ka aikata aikin kafirci, to ya ce irin wannan al'amari ne wanda ya zamto sananne cewa Allah maɗaukin sarki baya yin uzuri ga ɗaya daga cikin mutane a cikin yin kafirci na zahiri, sai dai idan ya zamto an tilasta masa ne. Wanda mutum ya san wannan kafirci ne a zahiri, dole sai an ce sai ya aikata, idan bai aikata ba za a kashe shi. Kaga wannan in ba ta wannan hanya ba a mutum uzuri akan wannan, domin Allah baya wa mutum uzuri akan kafirci na zahiri sai dai ta hanyar tilastawa. Domin Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Zalika bi annahu mustahabbu al-hayat, zalika bi annahu mustahabbu al-hayat ad-dunya ala al-akhirati wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah ya ce wanda ya kafirce ga Allah bayan imaninsa, sai dai wanda ya zamto an tilasta masa akan yin wannan kafircin, amma kuma zuciyarsa tana cike da nutsuwa da wannan imanin. Sai dai wanda ya zamto zuciyarsa ta yalwatu da kafirci a cikin ƙirjinsa, an samu wannan kafircin har zuciyarsa, to su ne fa alaihim ghadabun min Allah. Irin waɗannan suna da fushi daga Allah maɗaukin sarki, walahum azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai girma. Saboda me? Su sun kasance sun halatta a rayuwar duniya, ko kuma sun fifita wannan rayuwar duniya akan lahira, shi yasa suke aikata abin da suka so da ya shafi wannan rayuwar duniya din. Sannan kuma wa anna Allah la yahdil qaumal kafirin, hakika Allah baya shirye da mutane wanda suke kafirai. To kaga bayanin da yake a nan shine a halin da ya zamto halin tilastawa ga kafircin da yake na zahiri, Allah baya yin uzuri da aje ai kafirci na zahiri, sai dai ta irin wannan hali da aka tilasta wa mutum a ce ka faɗi wata kalma ko ka aikata wani aiki a zahirinsa kafirci ne, kowa ya sani, to amma ba a san ransa ba aka tilasta masa yayi, to kaga wannan ba za a ce ya fita daga musulunci ba, tunda zuciyarsa cike take da imani da nadama akan abin da yi, to wannan babu laifi. Shine magana da yake a nan, wa wadihun annahu la budda li dar'i wasfil kufri anil muayyani allazi tazahara biha huwa kufrun min an yakuna mukrahan wa illa lakana kafiran. Yace to al'amari a fili yake cewa babu makawa ya zamto an kore sifanta wannan kafircin daga wani mu'ayyanin mutumi, wani sanannen mutumi wanda ya bayyana a gare shi cewa fa yayi kafirci, Sai dai idan ya zamto al'amarin da aka tilasta masa, kaga wannan za a kore kafirtar daga gare shi, tunda ba a san ransa yayi wannan din. Idan kuma ba haka ba, abin da ya aikata na zahiri ba tilasta masa akai ba, yana sane ya aikata, to lakana kafiran, zai kasance kafiri ta dalilin wannan. Wa yajma'u a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala hazil ahkam ijmalan daqiqan. Yace a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya tattara waɗannan hukunce-hukunce a tattare, tattarawa wacce take mai kyau, wacce yayi ta a taƙaice. Fa yaqulu, sai yake cewa wa ala ma yazhabu ko wa ala haza fa yajibu qabla al-hukmi ala al-muslimi bi kufrin aw fiskin an yunzara fi amrayni. Yace to saboda haka akan wannan ya wajaba kafin a yi hukunci akan wani musulmi da kafirta ko ya zamto an masa hukunci da fasikanci, to yana da kyau a yi duba akan wasu al'amura guda biyu. To shi ne abin da ya baya a taƙaice akan wannan al'amari, akan wannan hukunce-hukunce da aka kawo na kafirta mutum ko rashin kafirta shi. So ya ce yana da kyau a wannan ɓangare, ya wajaba ma kafin a yi hukunci ga musulmi da kafirtarsa ko yin fasikanci, a lura da al'amura guda biyu kamar haka. Na farko, ahaduhuma dilalatul kitabi aw sunna ala anna hadha alqawla aw alfi'la mujibun lil kufri aw al fisqi. A samu hujja daga Alqur'ani ko sunna akan cewa wannan zancen da aka faɗa ko aikin da aka aikata yana wajabta kafirci ko fasikanci. Wanda shine hujja ta farko ko magana ta farko. Yace duk abin da za a jingina wa mutum na kafirci ko fasikanci, to a samu hujja daga Alƙur'ani ko sunna, hadisai kenan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suke nuna wannan zancen da bawan Allah ya faɗa ko wannan aikin da bawan Allah ya aikata, wannan yana wajabta mutum ya kafirta ko mutum an wajabta masa yayi fasikanci. Na farko kenan. Na biyu, a thani kenan, in ibaqu hazal hukmi ala alqa'ili al muayyan aw al fa'il al muayyan bihaisu tatimmu shurutul, ma'ana bihaisu tatimmu shurutut takfir fi haqqihi aw tasfiqi wa tantafi mawani'u. Yace a dacewar wannan hukunci ga wanda ya faɗe shi, wanda ya faɗa muayyani, ko kuma wanda ya aikata wanda yake muayyani, ko dai wanda ya faɗa sananne ko kuma wanda ya aikata sananne, to ya zamto hukuncin ya dace da shi ta yanda sharaɗan kafurtar tasa sun cika a cikin haƙƙinsa, sannan kuma ko ya zamto sharaɗan aikata fasikancinsa ko ya zamto fasiki sun cika a tare da shi a cikin wannan haƙƙin nasa, sannan kuma an kore dukkan wasu abubuwan da za su hana wannan. Kaga wannan shine ka'ida. Ka'ida ta biyu da ya bayar shine wannan hukuncin ya dace da wanda ya faɗe shi ko ya dace da wanda ya aikata, mu'ayyanin mutum, kuma an cika dukkanin sharaɗai da suke nuna kafirtarsa sun cika, ko sharaɗan da suke nuna cewa wannan bawan Allah ya yi fasikanci sun cika, ba tare da an rasa ko akwai wani abu da ya kore wannan kafircin nasa ko fasikancin nasa. To wanda shine abin da ake ƙoƙari a kiyaye a wannan ɓangare. Yace wa ahammu shurut, mafi mahimmancin sharaɗai shine an yakuna aliman bi mukhalafatihi allati aujabat an yakuna kafiran aw fasikan. Wanda shine na farko, mafi mahimmancin sharaɗi daga cikin sharaɗan sai ya zamto shine ya kasance masani ne da wannan saɓawar tasa, abin da wannan bawan Allah ya aikata ya san cewa saɓo ne, ya saɓa wa shari'a, wanda yake wajabtawa ya zamto kafiri ko fasiki. Yana sani, ya san wannan abun in na aikata ya wajabta na zama kafiri, wannan abun in na aikata ya wajabta na yi fasikanci, to ya zamto yana sane da wannan. Liqauli ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wanda ya saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya bayyana a gare shi na daga shari'a, Ya bi abin da yake wata hanya wacce take ba ta muminai ba, za mu jibinta a gare shi abin da ya aikata ɗin. Sannan da ƙarshe wa nuslihi jahannam, za mu jefa shi wutar jahannama, wa sa'at masira. Lallai wannan makoma ta yi muni idan ta zamto ita ce wutar jahannam. Kaga a nan sai aka ce wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a ta bayyana a gare shi, kuma ya bi wata hanya wacce take ba ta mumine ba, shari'ar ta zo ya sani, ya kibi, ya saba wa Annabi, to makomarsa shine aka ce za mu jefa shi, za mu jibinta masa da wani al'amari, sannan wa nuslihi jahannam, mu jefa shi cikin wutar jahannama, saboda mai shiriyar ta zo kuma ya kauce. Kaga wannan hujja ta tsaye akan sa kenan. Sannan da faɗin Allah da yake cewa wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da iz hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim. Allah bai kasance yana batar da mutane ba, a ce su wane da wane batattu ne sun bata. Allah bai kasance yana yin wannan ba ba'da iz hadahum, bayan ya shiryar da su, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya bayyana musu abin da za su ji tsoro, za su yi takawa, za su kiyaye dokokin Allah. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Hakika Allah masani ne ga dukkan komai. To kaga sai aka ce Allah baya batar da wasu mutane bayan shiryar da su, a ce su wane ko wane da wane sun bata, ko wane da wane a batar da su bayan shiryar da su, har sai ya bayyana musu abin da yake za su tsoron Allah da shi. Wannan kaza tsoron Allah ne, wannan idan kun yi shi aiki ne na ƙwarai za ku samu rabauta, idan kun aikata wannan za ku samu fushin Allah da kuma azaba Allah. Duk an bayyana wannan. To Allah baya cewa su baya batar da mutane har sai ya bayyana musu abin da za su ji tsoron Allah da shi, domin an turo annabawa kuma sun yi bayanin sakonnin Allah subhanahu wataala a fili. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To saboda haka wanda ya so sai ya imani, wanda ya so kuma sai ya kafirci, tunda saƙon ya bayyana. Wa min al-mawani'i an yaqa ma yujibul kufr aw al-fisq bi ghairi iradatin minhu walizalika suwar. Yace yana daga cikin abubuwan da suke hanawa akan ya afku a wajabta kafirta ko a wajabta wane yayi fasikanci ba tare da irada ɗinsa ba, ma'ana nufinsa, ba tare da nufi daga gare shi ba. Yana kasancewa a wasu surori kamar haka da zai sake baka. Akwai abubuwan da suke hana ya zamto wane ya afka cikin kafirci ko wane ya afka a cikin fasikanci ba tare da nufinsa ba. Sura ta farko sai yake cewa an yukraha ala zalik, shine mutum a tilasta masa akan wannan al'amari, kamar yadda mun ji bayani, a tilasta masa ya aikata wani aiki na kafirci ko ya faɗi wata kalma ta kafirci. Kun ga wanda yana daga cikin abin da yake kore kafirtarsa ko kore abin da yake fasikancinsa. Wa minha, daga ciki, an a yugulaka alaihi fikirahu ko fikiru, ya zamto an rufe masa tunaninsa gaba ɗaya. Fala yadri ma yaqulu, bai san abin da zai faɗa ba, li shiddati farhin aw hazanin aw khawfin wa nahwi zalika. Bai san abin da zai faɗa ba saboda tsananin farin ciki ko tsananin baƙin ciki ko tsananin tsoro da makamancin wannan. A lokacin da mutum ya faɗa wani yanayi, tunaninsa ya kulle gaba ɗaya, bai san ma me zai faɗa ba saboda ya shiga tsananin farin ciki, sai ya faɗi wata kalma ta kafirci. Kamar wancan mutumin da aka ce manzo Allah ya ba da kissarsa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa wani mutum yana cikin tafiya a dokar daji, yayi nisa akan dabbarsa, ga abincinsa ga abin shansa akan dabba ɗin. Saboda haka sai ya gaji, ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya domin ya ɗan huta ya ci gaba da tafiya. To a daidai wannan lokaci sai bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi, dabba dama a kwance take abin hawansa. Saboda haka sai ta kama gabanta da abin hawan, abincinsa da abin shansa yana kan wannan dabba. Can sai ya farka, sai ya rikice, ya rasa dabbarsa, ga yunwa, ba abinci, ba abin sha, ba gida gaba ba gida baya. Saboda haka sai yake cewa to wannan halaka ta ce ta zo, mutuwa zan yi, ba wata mafita a yanzu, bari in zauna a gindin wannan bishiya in jira mutuwa. Kuma yana zaune yana sake-sake, ya ɗauka ya kawai ya yi saranda ma gaba ɗaya mutuwa zai yi. Saboda haka sai ga Wannan dabba tasa ta dawo da abincinsa da abin shansa a kai. Saboda haka sai ya rikice saboda farin ciki, ya ce, ya Ubangiji, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka, saboda tsananin farin ciki. To kaga bai san ma abin da yake faɗa ba a wannan lokaci, kaga ba za a ce ya kafurta ba saboda baya hayyacinsa. To irin wannan malam yake magana a nan, yakan iya kasancewa tunanin mutum ya kulle a daidai wani lokacin, bai san abin da yake faɗa ba har ya faɗi wata kalma ta kafirci ko fita daga musulunci saboda tsananin farin ciki, au hazanin ko tsananin baƙin ciki, wani ya faɗi kalma saboda yana cikin ɓacin rai da tsanani, ko kuma ya shiga tsananin baƙin ciki har ya furta wata kalma ma bai san ma ya faɗa ba, sai ya dawo hayyacinsa sai a ce ka faɗi kaza da kaza. Kamar kissa irin waccan matar da wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta bakin kabari, da ya zo wucewa sai ya ganta tana ta kuka, ɗanta ya rasu. Manzo Allah ya ce isbiri, ma'ana wata kila wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri akan abin da ya same ki na wannan mutuwa, ki koma gida, ilaika anni, ta ce masa tafi ka bani waje. Saboda haka ta gaya masa, manzo Allah ya tafi. Bayan ya je gida ta dawo hayyacinta, aka ce annabi ke gaya magana. A zahiri kaga idan manzo Allah ya umarni da Allah subhanahu wataala, in ka bijire wannan dama kafirci ne a ka'ida. Abinda Allah zai ce ku yi kaza ko ku bar kaza, wajibi ne abu wannan, sai dai idan an samu wata hujja da take nuna wannan al'amari ne na halacci ba na wajibi ba, to sai ka baka dama zaka iya aikatawa, zaka iya bari. Amma abin da yake umarnin Allah wannan dole ne a bi shi, abu Allah, domin Allah ya ce ku bi abin da yake zai rayar da ku zuwa ga hanya wacce take ingantacciya. To sai ta garzaya ta tafi da gudu ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi sallama. Bayan ta shiga ta ce, ya ma'aikin Allah, ai wancan abin da na faɗa ban san na faɗa ba, bana cikin hayyaci na. Sai manzo Allah yake cewa asabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri yana kasancewa ne a lokacin da musiba din ta samu mutum a karan farko. Idan kai haƙuri sai ka samu cikakken ladanka a wannan lokaci. Kaga a wannan lokaci ba a ce ta kafurta ba ko ta yi wani laifi, saboda mai tsananin wannan bakin ciki da take ciki har ta furta wata kalma mara daɗi, kalma wacce take mara kyau a daidai wannan lokaci. To nan ma hankalinta da tunaninta ya kulle a daidai wannan lokaci. To shine a magana da yake a nan na biyu kenan, au huzinin, au hazanin kenan, au huzinin ko bakin ciki, au khawfin ko tsoro, wa nahwi zalika. Shi ma tsoro yakan iya kasancewa mutum ya shiga tsananin tsoro, baya hayyacinsa, ya firgita, ya fita daga hayyacinsa har ya faɗi wata kalma wacce take a zahirinta kafirci ne, amma kuma daga baya idan ya dawo sai ya ga cewa fa kalmar nan fa kafirci ce. Kaga ba za a kama shi da cewa wane ya kafirta ba. To irin waɗannan abubuwa su ne wasu ƙarin bayani da malam ya maka a nan. Yakan iya kasancewa mutum ya faɗi wannan amma ba zai kafirta ba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wa amma takfiru fa sawabu anna mani ihtajat amana mani yake cewa fa sawabu wa mani ihtajada, yake cewa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yake cewa amma shi kafirta mutum abin da yake daidai, dukan wanda ijtihada min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yayi jihadi, wannan kai yayi ijtihadi daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qasada al-haqqa, ya nufaci yin abin da yake gaskiya, fa akhda'a, sai ya kuskure, lam yakfur, baya kafurta. To wannan shine magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa duk wanda yake yayi ijtihadi a wata mas'ala ko a wani abin da yake ya shafi addini a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma manufarsa shine yana nufatar ya samu ya aikata abin da yake na gaskiya, amma sai ya kuskure, to wannan ba zai kafirta ba. Bal yughfaru lahu khada'u kada'uhu, ya ce kai bar ma dai za a gafarta masa wannan me kuskuren nasa. Wa man tabayyana lahu ma ja'a bihi rasulu, sai ya ce wanda ya bayyana a gare shi abin da manzo Allah ya zo masa da shi, ya bayyana ya fahimta, fa shaqqar rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam bayan abin da ya bayyana a gare shi na shari'a, wata ba a gaira sabilil mu'minin, yabi wata hanya wacce take ba ta mu'mine ba, Wa huwa kafirun, wannan kafiri, tunda har al'amarin annabi da shirya ya zo masa, ya bayyana a gare shi, amma kuma sai ya bi wani tafarki ba na muminai ba, to wannan ya kafirta. Wa man ittaba'a hawahu, Ibnu Taymiyya yake cewa wanda ya bi son zuciyarsa, wa qasara fi talabil haqqi, ya taƙaita a cikin neman gaskiya, ya ƙi neman gaskiya, wa takallama bila ilmin, kuma yayi magana ba tare da ilimi ba, fa huwa asin muznibun. Yace wannan fa mai sako ne, sannan kuma mai zunubi ne, tunda ba shi da ilimin, bai nemi ilimi ba, kuma yana faɗa wasu al'amura wanda suke a zahiri kafirci, ko yana aikata wasu abubuwa wanda suke a zahirinsu kafirci ne. Ya taƙaita akan neman gaskiya, baya neman ilimi, kuma yayi magana ba tare da ilimi ba, aka kawo kaza ya kore, ya ce ƙarya ne, kuma abin ya zo a cikin nassin Alƙur'ani ko hadisi, aka ce kayi kaza, kayi kaza, ya ƙaryata, kayi kaza, kayi kaza, ya ce ba daidai ba ne, saboda ya taƙaita baya neman ilimi, sannan kuma ba shi da ilimin wannan. To sai a ce wannan yana daga cikin masu saƙo, masu zunubi, ba za a ce ya fita daga cikin musulunci ba. Wannan shine maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sannan sai yake cewa summa qad yakunu fasiqan wa qad yakunu lahu hasanatun tarjihu ala sayi'atihi. Yace zai iya kasancewa mutumin ya zamto fasiki, kuma zai iya kasancewa ya zamto yana da kyawawan ayyuka wanda suka rinjayi akan munanan ayyukansa. Ko da fasiki ne, yayi wani aiki wanda yake na fasikanci ko aikin da yake mara kyau, to amma akan iya samu kyawawan ayyukansa sun rinjayi munanan ayyukansa. To kaga sai a yi masa uzuri a wannan ɓangare. Wannan shine magana Sheikhul Islam a cikin Majmu'ul Fatawa. To kaga a nan ma magana ce wacce take mai kyau da ya ce abin da yake daidai wanda ya ijtihadi. Kamar misali mutumin da zai zo ya ijtihadin wani abu a cikin addini, shi a tunaninsa yana neman gaskiya, saboda neman gaskiya ya aikata, kuma sai ya kuskurewa wannan ijtihadin nasa, to wannan ba zai kafirta ba, sai dai a ce yayi kuskure, za a gafarta masa ma wannan ijtihadin da yayi a cikin kuskure din. Domin za Allah yake cewa wanda ya ijtihadi ya dace da daidai, to yana da lada guda biyu, ladan ijtihadin da kuma ladan dacewa da daidai. Wanda ya ijtihadi ya kuskure, bai dace ba, bai yi daidai ba, to yana da ladan wannan ijtihadin, wannan kuma ijtihadin nasa da ya na kuskure za a gafarta masa. To a nan shine magana da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa za a gafarta masa wannan kuskuren nasa, amma kuma wanda ya bayyana a gare shi abin da manzo Allah ya zo masa ya bi, bayan shari'a ta zo masa, al'amari ya bayyana na addini a gare shi, ya san komai na wannan ɓangare ɗin, an sanar da shi, an fahimtar da shi, kuma ya fahimta daidai gwargwado abin da ya sani na wannan ɓangare ya sani, sai ya zamto kuma ya bi wata hanya wacce take ba ta mumine ba. Muminan farko su ne sahabbai, su ne asalin mumini. Dai da zaka za an ce ya ayyuhal ladzina amanu, da za a kirawo kuma innamal mu'minuna ikhwatun, duk wannan ana magana akan sahabbai, sai dai wanda zai zo daga bayan su ya shiga cikin ƙarƙashin wannan aya din, amma su ne asalin wanda ake mukaɗaba da su a wannan lokaci, domin su ne a raye suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za a ce muminai, su ne na farko. Duk inda za a ce ya ayyuhal ladzina amanu, wanda kuka yi imani, ko ya ayyuhan nasu, su ne na farko. Sai dai wanda ya biyo daga baya ya shiga cikin wannan kira da aka yi ga muminai ko musulmai ko wanda suke ake kira a wannan aya. To kaga sai aka ce sai ya bi tafarkin wanda yake ba tafarkin muminai ba, sahabbai kenan. To wannan ya zamto kafiri. Wanda ya bi son zuciyarsa, ya taƙaita a cikin neman gaskiya, yana bin son zuciya, kullum son zuciya yake bi, baya neman gaskiya din, baya karatu, baya neman a fahimtar da shi abin da yake na gaskiya, kuma yana magana akan abin da yake ba tare da ilimi ba, to wannan za a kirawo shi da mai sako, mai wanda yake mai zunubi, saboda abin da yake aikata ba daidai ba ne. Saboda bin son zuciyarsa da yake yi, sai ya zamto ana ƙoƙarin fahimtar da shi ya fahimci abin da yake na daidai din. Idan ya dawo shi ke fa ni'ima, an samu abin da ake buƙata, ya sauka daga son zuciyarsa, Saboda an fahimtar da shi ilimi, saboda baya neman ilimi, an kawo masa abin, an fito masa da shi fili a ilmance, kuma ya fahimta, to shikenan al'amari ya yi kyau saboda fahimtarsa ga wannan al'amari na gaskiya. Amma kuma idan ya ci gaba da son zuciya, yana aikata abin da yake son zuciya, to wannan mai saƙo ne, mai zunubi ne, har sai lokacin da Allah ya fahimtar da shi. Za mu takaita a nan sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu akwai ƙarin bayani. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna ce makomarsu baki ɗaya. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu. Sannan kuncin rayuwa, musiba da tashin hankali da talauci da abubuwa marasa daɗi, fitintunu na zamani manya da ƙanana, wanda suke na zahiri da wanda suke a ɓoye, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda suke masu imani, masu tausayi. Allah ka ba mu zaɓi, Allah ka zaɓa mana, Allah ka zaɓa mana, Allah ka taimake mu, Allah ka sauƙaƙa mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.